Ya ce yau kwana na 10 ba ɗora abinci a gidana ba. ‘'Ya'yana sai kuka suke, matata tana kuka, ‘'ya'yana suna kuka. Na fito a hayyaci na. Ya ce kaga kwaltan nan, ban san ma na hauro kwaltan nan ba, tsabar tunani da sinkin.
Dan Allah shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku yi mana abin da ya dace, ku yi mana adalci. Da me za mu ji? Wani wace iriyar rayuwa ce? Wani wace iriyar musiba muke ciki?
Gaba ya karɓi ƙasa. Ba haka aka yi ta yi ba lokacin da aka zo ya ci zaɓe, suka yi ta yawo a garin nan, ja gaba ya karɓi ƙasa, ya karɓi ƙasa ba shakka. Amma 'yan ƙasa suna ji, 'yan ƙasa suna ji a jikinsu. Ja gaba, ka ji tausayin al'umma, Allah ya ji tausayinka. Ka matsa ma al'umma, Allah ya matsa maka.
Al'ummar Najeriya na ƙara tsintar kansu a cikin mawuyacin hali sakamakon hauhawar kayayyakin masarufi. An waye gari shinkafa 'yar Hausa baƙa ƙirin mai tsakuwa wacce bata samu gyara na kirki ba, ana sai da ita a kuɗi sama da naira 2,000. Talaka zai iya siyan ta akan naira 2,200 zuwa 2,300. Yayin da ita kuma shinkafa gyararriya irin su gerawa ake siyan ta akan farashin 2,500 abin da ya sama. Ita kuwa 'yar waje ba a labarinta. Wannan fa na faɗa ne daidai da inda nake. A wasu guraren akwai masu cewa shinkafa farashinta ya haura ma naira 3,000. Ita kanta wannan 'yar Hausa mai tsakuwa ɗin ta doshi naira 3,000 ɗin ne. Wannan ya sa 'yan ƙasa sun shiga musiba babba, kasancewar naira 3,000 tana wa talaka wahala, wani ma a sati ba zai same ta ba. Yayin da akwai waɗanda suke yin aiki a wasu guraren, abin da ake ba su ƙarshen wata a matsayin albashinsu baya kaiwa naira 10,000, tare da cewa suna da iyali a ƙarƙashinsu. Kamar da ita kanta gwamnati bata daidaita wa ma'aikatanta mafi ƙarancin albashi ya kai naira 50,000 ba, a halin da ake ciki cewa ake mafi ƙaranci naira 30,000. Har yanzu fa akwai waɗanda suna ɗaukar ƙasa da haka ne, yayin da wasu kuma ma suna zaune ba su da aikin yi, wasu kuma kasuwannin da suke zuwa babu ciniki saboda ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane. Wannan ya jefa mutane cikin mawuyacin hali. Wasu ana zargin yunwa ita ce take kashe su, kamar da na ga wani ya buga wani labari cewa wani mutum bayan an binne ‘yarsa budurwa ya tashi a makabarta yana kuka, yana cewa wallahi ‘yar nan tasa yunwa ce ta kashe ta, saboda sun ɗauki kwanaki kaza ba su ci abinci ba. Haka zalika wani ɗan uwa ya ba da labarin wani tashin hankali da ya gani, inda wata mata ta zo ta ɗauki naira 100 ta ba ma'auni, ta ce ya taimaka ya bata shinkafa. Ya sa gwangwani ya auno mata shinkafar da bata kai cikin gwangwanin ba, baƙa ce ƙirin, ga ta da tsakuwa, haka aka ɗebo aka zuba mata a farar leda, ta karɓa ta tafi za ta je ta dafa ta ci ita da 'ya'yanta. Haka zalika na ci karo da wani bidiyo inda wani ɗan uwa ya ba da labarin yadda suka tattauna da wani tsoho, tsohon ya labarta masa mawuyancin halin da suke ciki, yadda suke ɗaukar tsawon lokaci ba tare da sun ci ba sun sha da shi da iyalansa.
Ce wani abu ya sa ni na zubar da hawaye na kwan biya, amma sai yau. Yau ta ranar Ladi da muke cikin nan. Na fita, mun fita wurin aiki, za mu je mu ɗauko itace ni da yaro na da Bola da wani yaron, ba ma tarbiya da mutum mu uku ko mu huɗu, saboda dai su sai ya abin da za su ci. Muna tafiya a hanya sai ga wani tsoho zai tsallaka kwalta, haka dai bai tsoho ba shi ba, kwarijo dai ake ce kiran kwarijo. Mu ɗiɗiɗi bai ji ba, har muke nema mu taɓa shi. Muka Allah da ya ba ni iko na tattara motar nan na sauke ta har shalla. Mutumin hela muka zo gab sai ya gamu, sai ya ɗan ƙara sauri. To sai na ga mutumin da gaskiya ba a hayyacinsa yake ba. Sai na taka birki, muka taho ni da kansa da yarana. Na ce, "Baba, lafiya ku kalau haka kake tsallaka kwalta baka duba?" Sai ya ce, "Kawai yaro, ƙyale ni." Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ba lafiya ba." Na ce, "To me ya faru?" "Kalau baba." Ya min shiru. "Kalau baba." Kawai sai dattijo nan kawai sai ga ya fara hawaye. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ya da girman ka kake hawaye?" Na ce, "Zo mu ƙarasa nan mu zauna." Muka zauna. Na ce, "Baba, me ya faru?" Ya ce, "Yaro, yau kwana 10 ba ɗora abinci a gidana ba. Ba ni da abin da zan ci, ina da mata, ina da 'ya'ya. Ba wanda ya sai nemi abin da zai ci, su su biyar, matata ta shida, ni ai na bakwai. Ba ni da inda zan je nemo abin da zan ci. In ma ne buga bugar ma zan yi buga bugar, bai fi in samu 600, 700 ba. Ka je ƙodago ma leburanci bai baka samu 600, 700 ko naira 1,000 ba. A sallame ka." Ya ce yau kwana na 10 ba ɗora abinci a gidana ba. ‘Ya'yana sai kuka suke, matata tana kuka, ‘ya'yana suna kuka. Na fito a hayyaci na. Ya ce kaga kwaltan nan, ban san ma na hauro kwaltan nan ba, tsabar tunani da sinkin. Muna magana kawai tsohon nan sai hawaye.
Ya ce tun jiya da ya sha koko har yau bai sa wani abu a bakinsa ba, saboda damuwar da 'ya'yansa ma abin da suke ciki, ba da abin da zai saya. 'Yar suturarsa mai ɗan kyau da zai je masallacin Juma'a ma duka ya ɗaga a ya siyar. Ya ce, "Ɗana, in banda ni musulmi ne, kuma na san abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, duk wanda ya kar kansa da gangan sakamakon su gidan wuta ne." Ya ce, "Wallahi ɗana, da gwandan kashe kaina." Ya ce, "Wallahi ɗana, yanzu na fi sha'awar na kabari da yake kwance a kabari fiye da ni da nake rayuwar nan." Na rasa abin da zan ce. Na ce, "Baba, wannan magana da ke faɗa da gaske ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Na ce, "Za mu iya zuwa gidan naka in tabbatar domin na gani?" Ya ce, "Za mu iya zuwa." Na ce, "Ina garin naku yake?" Ya ce, "Daga wannan garin da ka wuce sai na baya." Na ce, "To yanzu ina za ka je?" Kawai shi ya fito ne dai kawai ya fito ne, shi ma yanzu kansa bai san inda zai je ba. Na ce, "To za ka yi hawa motar nan mu juya ka nuna min garin naku, mu je mu gidan naka in gani in tabbatar da magana?" Ya hawo motar nan da hawayensa shaɓe shaɓe. Bola koma ga baya, shi ya hau gaba, na kwana muka je mu ƙauyen, muka ga ƙauyen su. Ya nuna mu har gidansa. Muka je, ya sallama, ya ce, "Shigo, shigo mana, an ce ka sanar da su," saboda ƙa'ida irin ta musulunci. Ya shigar da su, sun samu yaran a zaune suna kuka da hawayen kamar yadda ya gaya min. Uwar ta yi hawayen har ta gaji, da yake ita mai hankali ce, sun dogara sun bar wa Allah. Abin da ya maimaita min, ita uwar ta ba ta ce da wannan ganin bakin cikin gwanda a ce babu rayuwar ta ake cikin wannan halin, ba ta gani ba har ta ji ciwo. Abin da ya maimaita min, kwanan su 10 ba dora abinci ba. Uwar ta ce tun wannan kokon, wani koko da aka samu aka dan diddiga musu suka kurba, da shi da su da yaran ba abin da suka ci. Kuma sun nemi a wurin masu ɗan dama daman su taimaka musu, an ƙi a taimaka. Kowa an ka je ka faɗa masa kukanka, abin da zai kawo masa ya ci uwan naka. Hawaye ni ma yake fita, nke tausayawa da ganin inda ka ga mace ce a da dai a bisa alamu mace mai tirinya ne mai abu, amma sai dai kashi duk jikin tankado ba sai dai kashi ne. Hawaye na ba su haƙuri, na ba su haƙuri, na ƙara sanar da su taushidi da kuma jarraba irin ta rayuwa akan su daure. Sannan na ce a tafi da bola inda ake sai da ai masara, a saya musu kwano 5 daidai da abin da Allah ya hore mu. Masarar ma babu ta sayarwa a ƙauyen, sai shinkafa aka samu irin dukan ƙato. Kowane kwano mudu ƙarami ₦1,000, mudu ƙarami ₦1,000. A cikin abin da zan je so itacen nan haka na sai na cire ₦5,000 aka saya musu mudu 5. Sannan na kawo ₦2,000 na basu, na ce gashi wannan su je su yi cefane. Mutumin nan da shi da matarsa har ƙasa suka je suke su min albarka. Iyayena suna raye, na ce mahaifiyata tana raye, amma mahaifina Allah masa rasuwa. Addu'a kala kala, suna hawaye. Bola hauka irin ta Bola da rayin hankali, amma Bola hinga iya kuka. Na ɗauki ₦7,000 haka in ɗauka an bayar kuɗin shinkafa 5,000, wannan kuma 2,000 domin su nema su yi wannan ɗin miya, kayan miya. Jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, Najeriya muna cikin bakar masifa. Wallahi muna cikin masifa da yanzu dan Najeriya wani in ka bashi kuɗi babu abin da ba zai aikata ba akan kuɗi, kuma dan dole ba dan halinsa ba ne ba. Na rantse da Allah, billahi lazi, da na zo yan ga wa'annan mutanen sai na gani kaman sanata ne ni, billahi lazi la ilaha illa huwa. Tunda da rana ɗaya tak ni Allah bai hana ni inda zan yi ba. Wallahi sai na ga kaman sanata ne ni. Ban san da wani mahaɗa ta kashi ba ma anan sai a wurin wannan matar, tsabar wahala da yunwa. Jama'a, muna 'yan Najeriya, mulkin siyasa ai da mulki ne ai na zaɓe, me ake faɗa, ai da kuma ne ko da menene, a ce talakan Najeriya har iya sha'awar na kabari saboda yunwa da talauci da damuwa. Wata irin bala'i ne da masifa. Bayan gwamnatin masu arzikinmu suna da arzikin da aka canjin kuɗin nan, wanda baka tunanin iya da 100,000 ya gani da miliyan 3, miliyan 4. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Jama'a, mun shigo halin da mutum a nan zai nemi aljanna. Jama'a, abin da mutum ka tara fa, daga ka tafi sati ɗayan mai arziki ne kai, wallahi matanka da 'ya'yanka ba mutuwar ka ba ne ba. Allah, abin da zaka ci, wallahi wannan mutuwar, wannan kuɗin naka shine abin hange, kuma wallahi sai abin da ka aikata. Jama'a, da mu da shugabanninmu da masu arzikinmu, mu ji tsoron Allah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Malaman addinin Musulunci sun fara Allah wadai game da wannan mawuyacin hali da al'umma suka tsinci kansu. Kamar da a baya mun gabatar muku da maganganun wasu daga cikin malamai. A yau muna tafe da maganganun shahararrun malamai guda biyu. Malami na farko shine Sheikh Muhammad Adam Dakoro, inda ya zargi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jefa 'yan ƙasa a cikin matsanancin halin da suka tsinci kansu. A cewar malam, Tinubu ya ji tsoron Allah, idan ba haka ba, yanda ya uzura al'umma haka Allah zai uzura masa. Wa'azi ne malam ya mai amfani wanda ba iya shugaban ƙasa ba, kai kanka a matsayinka na wanda Allah ya ɗora ma amanar wata al'umma, ko da matarka da 'ya'yanka ne, idan ka ji wannan wa'azin zai tsoratar da kai, zai sa ka shiga taitayinka. Bari mu fara da jawaban Sheikh Muhammad Adam Dakoro, daga baya sai mu biyo baya da Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph.
Wannan annabi ne ya faɗa. Na rantse da Allah, in baka ji tausayin al'umma ba, sai Allah ya matsa maka. Wallahi Allah zai matsa maka. Ka jira lokaci. Amma yanzu muna baka shawara da kai da gwamnoninka, lamarin al'umma suka tsananta ma al'umma, Allah ka matsa musu, in ji annabi. Lokaci yana zuwa Allah zai matsa muku, don yanzu ba kwa jin talaucin da al'umma suke ciki. Mutane suna cin tafasa, tafasar ta ƙare. Mutane sun dawo suna cin dusar awara. Mutane suna cin dusar wa abin nan gero. Ina ruwanka da zuwa Nijar? Ƙasar ka ce? Ga al'ummarka tukunna, ga yaƙin da yake gabanka. Ja gaba, masara ta yi tsada, ja gaba. Ja gaba, gero ya yi tsada, kuma ka ja ka yi gaba. Ja gaba, kuɗi babu. Yanzu a dawo a yi ja baya, a yi ja baya, a duba akawun, a yi wa mutane tallafi, a buɗe boda, a sayo shinkafa, a sayo masara don a karya tsadar da muke ciki. Ja gaba, ka zauna da gwamnoninka, ka gaya musu cewa a tsayar da aikin duk da ake a yanzu, a saya wa mutane shinkafa da masara, a raba musu. Ko ba ku yarda da ni ba? Ja gaba, a ja baya, a yi reverse. Ja gaba, a ja baya. Yana ji? Ba wanda ya gaya maka baya jin Hausa. Babu, yana ji, yana ji. Ku daina ɗaure masa gindi wai baya jin Hausa. Yana ji, yana ji. Ja gaba, a ja baya, a yi reverse. Yau kuma akwai labari a Gombe kenan. Wajibi ne mu gaya musu gaskiya. Wallahi billahi, yadda mutane suke cikin wahala, ni dai a kyakkyawan zato da nake ma Ubangiji, na rantse da Allah, da za a ce a wannan wata ɗin grant ɗin duka a sayo shinkafa da masara, a yi tsakani da Allah, to da na rantse da Allah, Allah zai buɗe wata rahamar da duk ba a tsammanin ta a ƙasar nan. Don duk wanda ya ci sai ya yi addu'ar alheri. Kuma Allah yana son masu tausayi. Ayoyin Alƙur'ani da suka zo na ciyaswa, inda Allah ya ta maimaita su a Alƙur'ani. Jama'a, kun gani, an karanta muku cikin Riyadu Salihin, an ruwa kare da najasa ce, an shayar da shi ruwa dan farin ciki. Ubangiji ya ce, duk zinar da kika yi na yafe miki, kuma zan sa ki a aljanna saboda kin ji tausayin kare. Ina da Jagaba da sauran gwamnoni za su ji tausayin al'umma, su kuma ba mu san abin da Allah zai musu ba. Su ɗin ma kila duk a yafe musu zunubansu saboda sun ciyar. Saboda haka a yi ja baya, ja gaba ya karɓi ƙasa. Ba haka aka yi ta yi ba lokacin da aka zo ya ci zaɓe, suka yi ta yawo a garin nan, ja gaba ya karɓi ƙasa, ya karɓi ƙasa ba shakka. Amma 'yan ƙasa suna ji, 'Yan ƙasa suna ji a jikinsu ja gaba. Ka ji tausayin al'umma, Allah ya ji tausayinka. Ka matsa ma al'umma, Allah ya matsa maka. Wannan annabi ne ya faɗa. Na rantse da Allah, in baka ji tausayin al'umma ba, sai Allah ya matsa maka. Wallahi Allah zai matsa maka. Ka jira lokaci. Amma yanzu muna baka shawara da kai da gwamnoninka, lamarin al'umma suka tsananta ma al'umma, Allah ka matsa musu, in ji annabi. Lokaci yana zuwa Allah zai matsa muku, don yanzu ba kwa jin talaucin da al'umma suke ciki. Mutane suna cin tafasa, tafasar ta ƙare. Mutane sun dawo suna cin dusar awara. Mutane suna cin dusar wa abin nan gero. Ina ruwanka da zuwa Nijar? Ƙasar ka ce? Ga al'ummarka tukunna, ga yaƙin da yake gabanka, wanda Allah yana Alƙur'ani za ka musu. Saƙo ne. Na san cikinku akwai SS masu ɗauka su kai, kar ma a yi mafi sauƙi shine ku kawo sauƙi domin Allah ya sauƙaƙa muku. Masu kuɗi a taimaka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mun faɗa. Wannan magana ko kwana ba za ta yi ba, ina gaya muku, za a kai ta. Ko kwana ba za ta yi ba.
Tsada ta yi tsada, an wayi gari a yau ana sayar da buhun masara akan kuɗi kimanin naira 60,000. A taƙaice dai farashin shinkafa a jiya shine farashin da masara ta maye gurbi. Ba fa ina nufin shinkafa mai cin kwano 17.5 ba, a'a, ina nufin shinkafa mai cin kwano 40, wato shinkafa da ake zuba a cikin buhu mai L. Irin wannan shinkafar ita ce buhunta da ake sayar da shi naira 56,000 zuwa 60,000. Daga 'yan kwanakin nan kaɗai, waɗannan 'yan kwanakin kaɗai, wannan shinkafar Allah kaɗai ya san nawa ta koma. A can baya, zan iya cewa watanni 3 baya, masara kuɗinta baya wuce tsakanin naira 23,000 zuwa 25, in ta yi tsada ta kai da bakwai. Amma cikin 'yan kwanakin nan an ce ta kai naira 60,000. Wace irin linkawa ta yi, wace irin tsada masara ta faɗa? Duka fa wannan tsadar, a cewar malam, wata tsada ce da 'yan kasuwa su ne sila. Domin dukkan masarar da ake sayarwa a wannan farashin, babu wata masara da aka noma a bana. A'a, tsohuwar nomawa ce wacce aka noma a bara. Jin cewa an tashi farashin man fetur, an cire tallafin fetur ko dala ta ƙara kuɗi, sai 'yan kasuwa suka yi ta fito da wannan masara a bisa farashi mai tsada. Kenan matsalolinmu a yau ba matsaloli ne na 'yan siyasa kaɗai ba, a'a, akwai matsaloli na azzaluman 'yan kasuwa waɗanda ke gana mana mugunyar azaba. Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, ya yi kuka game da wannan batu.
Yanzu ana faɗa irin yadda masara ta tashi. Wai masara ta yanzu ce, yanzu aka shuka ta ta fito? Ta yaushe ce? Ta yanzu masarar yanzu fa bata zo zuwan da kila za a dafa ta a ci ba fa. Sai dai gasawa da kuma dafawa irin ta a ci. Amma dai a ce a surfa a niƙa a yi tuwo, ina jin har yanzu masara bata zo ba. Tsohuwar masara ce tun ta bara, amma yanzu buhun masara ya kai 60,000, dubu kaza. Kwanan masara 1,000 da ɗan wani abu. To yanzu waɗanda suke da wannan masarar, kana tsammanin 'yan majalisu ne? Sanatoci ne? Suwaye? 'Yan kasuwa ne, 'yan uwanmu ne, talakawa. Wani daga ƙauye zai kawo buhu 5, wani ya kawo buhu 2, wani ya kawo buhu 10. Mai ƙarfi kuma ya tattara, ya tattara. Su sun yi nasu, shi ma ya haɗa ya yi nasa. Daman ba za ka haɗa zaluncin mai jarin 100,000 da zaluncin mai jarin miliyan 1 ba. Ai ƙarfin jarinsu ma ba ɗaya ba ne, amma waye a ciki ba azzalumi ba? Kowa azzalumi ne, kowa mugu ne. To yanzu muna cutar juna. Yanzu masara idan ka sayar, sanata ne zai ci? Gwamna ne zai ci? Waye zai ci? Talaka ne ɗan uwanka zai ci masara. To da ka ɗaga farashin masara, yanzu wa ka cuta? Talaka. To da kai da su na saman da suka kwashe kuɗaɗen talakan, waye ba macucin talaka ba? Amma ana zagin su, da kai za a zagin, kai kuma kana naka. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Ƙwaryar sama ce kawai take gugan na ƙasa. Azzalumai ne ƙanana da manya. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan ce bima kanu yaksibun take aiki. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausasa mana. Ba za mu fita daga kuncin da muke ciki ba wallahi, Sai mun yadda da cewa kuɗi ba komai ba ne a rayuwa. Amma wallahi matuƙar muna ba wa kuɗi value ɗin da muke ba su yanzu, za su iya haɗa mu faɗa da kowa, za mu iya komai don mu same su, to wallahi ba mu fara shan wahalar rayuwa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa ganin barna ba a duniya sama da ta ɓarnar son kuɗi da san ɗaukaka. Kun ga waɗannan abubuwan guda biyu in suka shiga zuciyar ɗan adam, to komai yana iya yi. Idan ka makance akan son mulki, zaka iya komai. In ka makance akan son kuɗi, zaka iya komai. Manzo Allah ya ce barnarka ta fi ta kurar da ta yi kwana 3 bata ci abinci ba, aka turo ta aka sa ta a garken tumakai. Da haka waɗannan cututtuka guda biyu kuma sun mana katutu. In manyanmu ne, san mulki na bala'i, ba abin da Allah bai musu ba, amma akan mulkin nan komai za su iya yi. Su ba sa cikin fatara, ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ba su rasa komai ba, amma dole sai na hau kujera kaza. Wannan ne bala'in. Mu kuma talakawan, kuɗi. Mutum zai iya sai da uwarsa akan kuɗi, zai sai da ɗansa akan kuɗi, zai je sai da ƙodarsa akan kuɗi. Ba fa yunwa yake ji ba, kawai don ya hau mota mai tsada. Na gaya muku na je EFCC aka nuna min matasa wanda su sun wuce ma magana su yi yahoo. Su yanzu saboda son kuɗi zuwa suke yi a yi musu kuɗi na juju. Kuɗin juju shine su je wajen 'yan cult su sayar da kansu da kansu. Yanzu kuɗin kanka kake ci, an yi agreement shekara kaza za ka mutu, kuma ya siya. Da haka za a gaya masa kullum za ka samu kuɗi, kuma kullum duk kuɗin da suka shigo maka ka kashe su kasu kwana, amma zuwa shekara kaza. Wallahi EFCC a Lagos aka nuna min, aka ce malam, waɗancan yaran da kake gani wanda zaka ga wani tambari su na tattoo a jikinsu, to su ba wai 'yan yahoo ba ne ba ma, su 'yan kuɗin blood money ne, 'yan kuɗin jini ne. Duk yawancinsu sun sai da kansu, sun san lokacin da za su mutu. To dan Allah, lalacewar mu da makancewar mu wajen san abin duniya ta kai haka, kuma ka ɗauka za mu zauna lafiya? Allah, ba za mu zauna lafiya ba. Matuƙar ba mu dawo cikin hayyacinmu ba, mun yadda cewa kuɗi suna da ƙima a rayuwa, amma akwai abin da ya fi su. Mutunci ya fi kuɗi, addini ya fi kuɗi, zaman lafiya ya fi kuɗi, kishin ƙasarka ya fi kuɗi, da wasu abubuwa makamantan haka. Mu dasa wa kanmu wannan aƙidar. Duk ƙasar da ta ci gaba sai da ta yadda da wannan. Kuɗi suna da daraja, amma ba su kai darajar mutunci ba. Kuɗi suna da daraja, amma ba su kai darajar ƙasata ba. Kuɗi suna da daraja, amma ba su kai darajar addini na ba. To sannan mutane sai su dawo cikin hayyacinsu.
To fa 'yan uwa, duk wannan sakamakon taurin kan mutane ne da abin da mutane suka zaɓo da hannayensu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk musibar da ta same ku sakamakon abin da hannayenku suka aikata ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.